Za mu tashi wa azkuruhu indal agani wa izhala mazaqun fahu umurin muzaqi wa muskiri wa azkuruhu indal bala wa naqidihi wa azkuruhu fi gaibati misla mahdari wa azkuruhu indal habibi wa lam akun li'ansahu waqtal ajnabiyyal mukaddari walastu ara mustahsanan ghayr wajhihi falaysa jamalun ghayr wajhil mudaththiri. Shehu Ibrahim ya yaba Annabi alaihi salatu wassalam, yake cewa wa azkuruhu indal agani wa izhala. Shehu ya ce wa azkuruhu, ina ambatan Annabi ko kuma ina tuna Annabi alaihi salatu wassalam indal agani, a yayin da na ji masu kiɗa suna kiɗa. To da na ji kiɗan masu kiɗa, to wannan kawai sai ya tuna min Annabi alaihi salatu wassalam, sai na fara ambatan Annabi alaihi salatu wassalam. To kun ga abin da Shehu yake so ya nuna a nan, wato ko me ka gani kuma ko me ka ji, to kawai ka sarrafa da wannan jin naka a cikin ambatan Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa Shehu Ibrahim ya je ƙasar Faris. Da Shehu ya je ƙasar Faris, an sauke shi a hotel. Dama kun san su manya duk inda suka je ƙasa hotel ne masaukinsu. To Shehu da ya je Paris aka sauke shi a hotel. Shehu yana hotel, yana saman bene, ƙasa kuma masu hada-hada ana ta kai da kawo ana hada-hada. Shehu Ibrahim masu kiɗa suna kiɗa, kawai sai ya ga Annabi alaihi salatu wassalam. Ya ce, a'a ya Rasulallah, hal zaka hallu mahalluhu, nan ma wajen ku ne? Annabi ya ce, aya ma ya Ibrahimu, ai almar'u ma'aman ahabba, shi masoyi to fa yana tare da masoyinsa. Shi yasa dan kaga mutum ya fito daga hotel, wannan ba na kai ba ma daga hotel ba, kaga mutum ya fito daga gidan giya, ba za ka yi masa hukunci kai tsaye ka ce giya ya shawo ba, a'a, ta iya yiwuwa wani suka yi alkawari da shi zai je ya karɓi bashinsa, shi kuma ya ce ya zo ya same shi a nan, shi kuma ya je ya karɓi bashinsa. Ta iya yiwuwa ai kaza. In za ka kama mutum da laifi a shari'a a ƙa'ida, sai kai wa mutum hukunci su 70, ka nema uzuri, ka nema uzuri, ka nema uzuri, uzuri 70 za ka yi wa mutum. Sannan na 71 to ka iya cewa hukuncinsa kaza ko kuma laifinsa kaza. To shi yasa a Shehu a nan ya ga Annabi alaihi salatu wassalam, masu kiɗa suna kiɗa, masu kaza masu kaza suna yi, amma shi kawai muradinsa yana tare da shi. To shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa wa azkuruhu indal agani, ina tuna Annabi a yayin da na ji masu kiɗa suna kiɗa, ko ina ambatan Annabi a yayin da na ji masu kiɗa suna kiɗa. Shi kansa kiɗan da masu kiɗan suke kiɗa kiɗan, to shi kansa kiɗan akwai abin da yake nufi, kuma akwai abin da yake faɗa, sai dai kai baka fahimci me yake cewa ba, ko baka ji me yake cewa ba, ko baka, amma su ahalin layi, ahalin kashfi sukan iya jin shi kiɗan me yake faɗa na ambatan Allah da tasbihi. Shi yasa ba wai kiɗan ba, shi yasa wato ko a yanzu misali ka zauna ka ji kiɗa ba haramun ba ne ba, kuma ba laifi ba ne ba. Kiɗa kowane iri ne, saurari ka ji kiɗa. Don kiɗa misali zai ɗebe ma kewa, zai ma kaza, zai ma kaza, amma abin da ake faɗa a wajen kan kiɗan, misali kiɗan da aka yi wa shi kamar ko waƙa, to shi wannan lafazin waƙar shi ne zai iya zama aibu ko ya zama laifi, amma ba shi kiɗan ba. An fahimci me nake nufi? So ala ayyi halin, shi kansa kiɗa wani rukuni ne na abin nan. Wasu suna ganin Kamar misali sha'irai na zamani da zaka ga an ɗauki yaban Annabi alaihi salatu wassalam kuma an yi kiɗa a kan yaban Annabi, ko a ɗauko masu mandiri suna yaban Annabi, masu mandiri na kaɗawa, ko masu kaɗa jita, ba laifi ba ne ba. A'a, lafazin shi abin da ake faɗar shi ne zai iya bayuwa zuwa ga laifi idan abin da kake faɗa laifin ne, amma idan alkhairi ne, so baka da damuwa, baka da matsala, khairan insha Allah. So shi yasa sai shi Ibrahim ke cewa wa izhala mazaqun, ya ce ina tuna Annabi alaihi salatu wassalam, ko ina ambatan Annabi alaihi salatu wassalam yayin da na sha abu mai zaƙi, na ɗanɗana abu mai zaƙi, to kawai sai ya tuna min Annabi, sai na fara yaban Annabi. A'a, zuma ya ɗauka ya sha, a'a, nono ne aka sa zuma ya sha, kai duk dai wani abu mai zaƙi da Shehu ya ɗanɗana, kawai wannan abu sai ya tuna mar Annabi, sai ya fara ambatan Annabi alaihi salatu wasalam. Sai Shehu Ibrahim yake cewa fahu umre mazaqun wa muskiri, ya ce na rantse da zatin Allah, Shehu rantsuwa ya a nan, ya ce Annabi alaihi salatu wasalam shi ne ɗanɗanon rayuwata, shi ne zaƙin rayuwata, wa muskiri kuma shi ne mayan rayuwata. Idan ka ga ina maye, to a cikin yabon Annabi ne, in ka ga ina maye, a cikin ambatan Annabi ne. Shi yasa wato shi maye na yabon Annabi alaihi salatu wassalam, wanda yake iya jin wannan shi ya san yaya ake ji a cikin yabon Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa zaka ga idan masu karanta diwani ana karanta, sai kaga ana rangaji, ana wani lailayi, ana wani limshe ido, ana layi, ana rangaji, kai ka ce wasu waɗanda suka sha wani kaya ne na maye. A'a, ba kayan maye suka sha ba, kawai shauƙin yaban Annabi ne yasa su maye, kawai suke maye. Shi Ibrahim ya ce to Annabi alaihi salatu wassalam shi ne kawai yake sanya ni maye, yaban Annabi alaihi salatu wassalam. Sai shi Ibrahim yake cewa wa azkuruhu indal bala wa naqidihi, ya ce ina ambatan Annabi